Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zama ya yi ƙugun shi ɗaure da ƙaramin towel, ruwa na sumɓulowa daga lallausar fatar shi. Hannun shi ya miƙa ya ɗauko wayar shi. Haka nan zuciyar shi ta dinga jan shi tana raɗa mishi sunan Raihan. Tana kuma zana mishi taswirar hotonta cikin idanun shi. Sannan kuma tana nuna mishi kamar nan ne inda zai samu nutsuwarsa da Rabi'a ta yi fatali da ita. Raihan. Fitowarta kenan daga bathroom, wanka ta yi jikinta ɗaure da ƙaramin towel ɗin da ko cinyoyinta bai rufe ba. Haka kuma bai ritsa ta ba, don haka ta riƙo shi da hannu ɗaya da niyyar da ta shigo ta sa kayan bacci ta kwanta. Don yau ɗin ta gaji ba laifi. A kan wayar da ke haske idanunta suka sauka, hakan ya sa ta ƙarasa saman gadon da wayar ke yashe ta ɗauka. Ɗan yatsuna fuska ta yi tana jin haushinsa da na Rabi'a da ya kasa barin zuciyarta. Dannawa ta yi ba tare da ta kula ba. A bazata kuma ta ci karo da kyakkyawar fuskar shi tare da ƙirar shi ta ƙarfi da ke nuna alamun suna yawan samun training. Sakin wayar ta yi tana ɗan fito da fararen idanunta waje. Da sauri kuma ta ɗauki wayar za ta kashe. Ganin me take son yi shi kuma ya ba ta kyakkyawan kashedi cikin kamammiyar muryarsa. Idan kika kashe wayar nan ko mintuna 10 ba za a yi ba zan zo har cikin gidan nan. Na ɗauko ki a gaban kowa da kowa na kawo ki nan. Ki kwana a cikin ɗakin nan a kuma kan ƙirjin nan. Ya faɗa yana yi mata nuni da faffaɗan ƙirjinsa wanda ke cike da kwantaccen gashi baƙi siɗik. Wani irin numfashi ta furzar tare da gyara wayar ta ajiye ta saitinta. Sannan ta koma ta sunkuyar da kanta tana ƙananun hawaye tare da kumbura baki kamar fulawar da aka sa wa yis. Ita sam ta ma manta da yadda take. Da idanuwanta kawai take da suke ƙara hasko mata ƙirar mazantakar Ahmad Wazir Cibaɗo. A hankali ya koma da kansa ya kafe jikin gadon yana mata wani irin kallo na ƙurilla wanda take jin sa a cikin jikinta. Wani kakkauran miyau ya haɗiye saboda idanun shi da suke kallon ta. Jin yana neman kashe ta da kallon shi da yake tsira mata har can ƙasan zuciya ya sa ta ɗan ɗago domin ganin me yake yi. Anya ma ko yana kan layi ba bacci yake ba. Zuruf idanunta suka faɗa cikin nasa da ya ɗago su daga kallonta. Ya kawo su kan fuskarta da take wani irin glowing wanda ya sa ita ma ta ɗago nata suka shige cikin nasa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba kuwa wajen sarƙe su katamau cikin nasa ta yadda ta kasa fusgewa daga kallon ƙwayar idanun nasa. Ƙiƙƙifta idanu ta shiga yi bayan kallon juna da suka yi na kusan mintuna 2. Da ƙyar ta samu ta kauce wa kallon kaifafan idanun nashi masu kama da mai jin bacci. Zumbura baki ta shiga yi cikin takaicinsa da ke ƙuma a ranta. Kina magana ne? Ya tambaye ta cikin wani irin sauti da salon da ya sa jikinta ƙarasa macewa, wanda har bata san lokacin da ta saki towel ɗin da ke jikinta ba. Numfashin da ta ji ya saki kamar wani mai ciwon asma ne ya sa ta buɗe idanunta da ta rufe su da tafukan hannayenta. Satar kallon shi ta yi take ta ci karo da idanun shi. Wata irin zabura ta yi tare da cukwikwiye cikin tattausan bargonta tana jin kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Lumshe idanunsa da suka ɗan sauya ya yi tare da kashe wayar gaba ɗaya. Addu'o'in shi ya yi ya shige cikin bargo ba tare da ya kintsa ba. Don ji ya yi ba shi da wannan zarrar. Zuciyar shi da jikin shi har ma da ruhin shi gaba ɗaya sun mutu. Da wani irin dafi mai zafi, dafin da ya kasa tantance ko na meye har yanzu. Ita ma Raihan a haka ta yi bacci da towel da kuma tsananin kunyar da Ahmad Wazir Cibaɗo ya sanya ta. Rabi'a kuwa haka ta kwana cikin kuka da takaicin Wazir tare da cin alwashi a kan duk wata mace da ta yi sa'ar sace zuciyarsa, ta yi alƙawari yadda ba ta samu Wazir ba, babu macen da ta isa ta same shi. Tabbas ta ci buri a kan Wazir kuma yanzun ma ba ta fidda rai ba. Sai dai kuma ta haƙura da samunsa a yanzun amma fa babu wadda za ta same shi. Don ko za ta yi yawo babu takalmi sai ta halaka ko nakasta duk wadda zuciyar Wazir ke kanta.
Wannan alwashi ne kuma alƙawari ne mai girma da ta ɗaukar wa kanta. Dudu da Shushu uban mushrikai da ma sauran mabiya bayansu yanzu hankalinsu ya kwanta dukkansu. Sun maida hankalinsu kan abin da ke gabansu, wato siyasa da ke gabatowa. Kowa ya kwanta bacci da niyyar wayar gari da ɗorawa daga inda ya tsaya da sababbin shirye-shirye da suka samu daga uwar goyonsu tsohuwa mai jini. Washegari da mutuwar jikin da har yanzu bai sake ta ba, Raihan ta tashi. Tana gama shiryawa ta shiga ɗakin Hajiyar Agadas. Tsayawa ta yi tana kallon Hajiyar da ta ga kamar bata ji daɗin shigowarta ɗakin ba. Kai kamar ma wani abu take yi, ganin Raihan ɗin ya dakatar da ita. Sharewa ta yi da yanayin nata ta shigo ta shiga gaida ta. Sama-sama ta amsa. Ganin da Raihan ta yi kamar Hajiyar Agadas ɗin a ƙagare take da ta fita daga ɗakin, sai kawai ta yi mata sallama ta juya don fita daga ɗakin. Muryar Hajiyar ta ji tana cewa, "Raihan, ina so ki dinga kulawa sosai da duk wani na kusa da ke, saboda kowa yanzu ba abin yarda ba ne." Amma makance Raihan ɗin ta juyo tana duban Hajiyar Agadas ɗin da ta yi tamkar ba ita ce ta yi magana ba. "Dama ke ma kin san ni a matsayin Raihan?" Ta tambayi Hajiyar cike da mamakin da ya kasa barinta. Hajiyar ba ta ce mata komai ba, ita kuma Raihan ta kasa fita. Wani ɗan tunani ta yi, ashe fa kakanta ya san komai, to in haka ne kuwa ba abin mamaki ba ne don Hajiyar Agadas ta sani. To amma me ya sa shi ita Hajiyarsu ta nan aka ƙi sanar da ita? Me hakan yake nufi? Me ya sa kakanta ya sanar da Hajiyar Agadas? Idan kika takura wa kanki da tunanin sanin abin da ke ɓoye, tabbas za ki saka kanki a ruɗani. Kawai ki tafi da yanda kika fahimta. Wannan shi ne shawarata. Cewar Hajiya ta faɗa tana ƙoƙarin shiga bathroom. Jinjina kai kawai Raihan ɗin ta yi tare da ficewa daga ɗakin, ƙwaƙwalwarta kuma na son fassara maganar Hajiyar Agadas. Yau ba ta tsaya jiran kowa ba, duk da dama can ba jiran take ba. Da kanta ta tafi ba tare da mashin ko mota ba. Ɗan sahu ta tare ta shiga. Kalle-kalle take yi kamar an ce kalli can. Idanunta suka hango mata wata baƙar mota mai baƙin glass tare da wasu zaratan maza zabga-zabga suna ƙoƙarin cusa wasu ‘yan mata guda uku a cikin motar. Dukkansu fuskarsu a rufe, matan kuma da alama sun sumar da su. Don cikin kwanciyar hankali suke saka su cikin motar. Kasancewar safiya ce babu yawan zirga-zirga kuma area ɗin babu yawan jama'a. Cikin sauri Raihan ta ce da mai Napep, "Yi sauri ka bi min motar nan, amma don Allah kar ka bari su fuskanci su muke bi." "Ok, ba damuwa." Ya faɗa yana sawa a daidaita sahunsa wuta. Daidai lokacin kuma Wazir da ke kwance cikin lafiyayyiyar motar shi, Ramadan direban shi da kuma security shi suna gaba. Ya buɗe idanun shi da ke lumshe yana duban gefen hanyar da za ta sada shi da gidan su Raihan, wanda tafiya ƙalilan ta rage musu su ƙarasa gidan. Wani irin yanayi ne ya ziyarci gangar jikin shi, a hankali bugun zuciyar shi ya sauya. Yanayin da ya san cewa sai Raihan na kusanto shi yake ji, ya mamaye shi. Buɗe manyan idanun shi ya yi sosai yana kallon hanyar, wanda da sam hankalin shi ba a kanta yake ba. Giftawar adaidaitan kawai ya gani, zuciyar shi ta tabbatar mishi da cewa Raihan ce a ciki. "Ku juya mu bi ɗan sahun." Ya faɗa cikin muryar shi da ke fita cikin ɗan kakkauran sauti. "Ok oga." Ramadan ya faɗa yana gaggawar juya motar kamar yadda ya fahimci muryar ogan nasa, shi ma a gaggauce ya ba shi umarnin. Cikin ƙwarewa da sanin makaman aikinsa, Mai Napep ya dinga kurɗawa yana bin motar nan ba tare da sun ankara da hakan ba. Can cikin zuciyar Wazir kuwa mamaki ne da jinjina wa dakiya irin ta Raihan, saboda lokaci kaɗan ya fuskanci me take shirin yi, tun bayan da ya ga sun kauce wa hanyar ofis ɗinsu. Can ɓangaren su Alhaji Sale da su Sanat tare da sauran memba da suke tare kuwa suna gidan gonar da yake mallakin Dr. Sanat, suna jiran aikin da suka ba da a yi musu. Shugaban jam'iyya bai san da wannan aikin ba, hasali ma bai san cewa suna munafuntarsa ta bayan fage ba. Sai dai kuma abin da bai sani ba shi ne kamar yadda yake munafuntar ubangidansa Gwamna Alhaji Garba, to shi ma haka waɗanda ya ba wa yarda da amana suke munafuntarsa da son ƙoƙarin ganin sun mayar da wani gurbinsa.
Zaman jiransu ne ya ƙare a daidai lokacin da baƙar motar ta kunno kai cikin gidan gonar. Gaba ɗayansu suka miƙe bakinsu a washe saboda ganin alamun samun nasarar aikin da suka tura a yi musu. Dr. Sanat ne ya fara takawa zuwa wajen motar wanda yake binta da kallon tsaf kamar yana son gano wani abu a jikinta. Ganin haka ya sa sauran ma suka bi bayansa, sai dai su hankalinsu ba a kan motar yake ba, yana kan yaransu da ke fitowa daga cikin motar. Raihan da ke daga bayansu ta inda ba kowa zai lura da ita ba, ta yi saurin saita kyamararta ta fara ɗaukar su da fuskokinsu ɗaya bayan ɗaya har zuwa kan yaran da motar wadda ta biyo baya. Gani ta yi gaba ɗaya sun yi cikin falon da ke hagu da su. Hakan ne ya ba ta damar fitowa sosai tare da yin azamar zuwa ga motar don tseratar da yaran da aka ƙwamishe. Tana sa hannu don buɗe motar da ba ta da tabbacin a buɗe take, ta ji wani sassanyen ƙamshin da hancinta ya jima da haddace shi. Da sauri ta juya da mamakin da take ji, ta ci karo da kyakkyawar fuskar nan mai cike da kwarjini da wani irin haiba da ke nuni da shi ɗin cikakken namiji ne mai tarin nutsuwa. Waro ido ta yi tana buɗe baki don fidda mamakinta na ganin nasa a nan ɗin. Kafin ta ce komai ya riga ta ta hanyar janyo ta daga jikin motar yana cewa, "Kina kiyaye igiyar aure? Kina kiyaye igiyar aure, yarinya mai karambani." Daga hakan ya sa hannu ya buɗe motar, take kuwa motar ta buɗu. Kallon 'yan matan da ke kwance bayan motar suka yi, kowa da irin tunanin da ke ransa. "Mu bar gurin nan," ya faɗa yana janyo hannunta. Cijewa ta yi tana fidda kyamararta. Kafin ya kuma yin wani abu tuni ta shiga rekodin 'yan matan cikin sauri da nuna ƙwarewa. Yana tabbatar da ta samu abin da take son samu, ya kuma jan hannunta suka bar gurin. Barin su gurin kenan su Dr. Sanat suka fito suna faman ƙyalƙyala dariya. Alamun dai duniya ta yi musu daɗi. Kafin su shiga motar ta yi saurin fusgewa, ta kuma saita kyamarar ta ɗauke su hoto dukkansu a daidai lokacin da suke buɗe motar. Ana fidda 'yan matan da suke kamar gawa. "Trouble girl," ya faɗa can ƙasan maƙoshinsa yana janyo ta jikin shi. Suka shiga motar a tare. Tura baki tai tana ƙoƙarin janyewa daga jikin shi, bai hana ta ba, ya ba ta damar hakan. Cikin ƙanƙanin lokaci 'yan sanda suka yi wa wajen zobe, wasu kuma kai tsaye suka yi kan su Dr. Sanat, wasu kuma suka shiga ciki don fitowa da sauran. Sai da Wazir ya tabbatar sun kamu dukkansu, sannan ya ba wa Ramadan damar barin wajen. Cike da ruɗani suke kallon junansu bayan duk an saka su cikin motar shiga ba biya, fita sai da Allah ya isa. Duk cikinsu an kasa samun mai yin magana saboda yadda abin ya zo musu a bazata. Sai dai kuma ba su wani tashi hankalinsu ba saboda sun san duk cikin ƙanƙanin lokaci za su fita daga tarkon da aka ɗana musu. Giɗaɗo Road abin da ya faɗa wa Ramadan kenan ya ci gaba da danna wayarsa. Ramadan shi kaɗai ya fahimci abin da ogan nasa yake nufi, take ya yanke hanya, ya ɗau hanyar inda aka ba shi umarnin zuwa. Ƙawataccen gida ne mai hawa biyu wanda yake cike da kayan more rayuwa, ba shi da wasu tarkace. Komai nasa a tsare yake kamar yadda mai shi yake. Babu wanda ya san da wannan gidan cikin jerin gidajen na Wazir, sai amintaccen direbansa Ramadan. Shi kansa sikiritinsa bai san da gidan ba, don haka sai ya yi tsammanin ko ziyara Wazir ɗin ya kawo. Don haka da ya ce su tafi bai kawo komai ba ya bi Ramadan suka tafi. Duk da cewa an ba shi umarnin ya kasance tare da shi da duk wani motsinsa. Sai da ta tabbatar da barin su Ramadan gurin kafin ta fara neman ba'asin kawo ta nan ɗin da ya yi. Banza ya yi mata ya buɗe ‘yar ƙofar da ba ta da wani girma sai azabar kyau. Nuni ya yi mata da ta shiga amma sai Raihan ta yi tsaye a gun tana ƙin motsawa. "Idan ba ki wuce ba kin san dai ba gagara ta za ki ba ko?" Ba ta fahimci abin da yake nufi ba, don haka sai ta kuma yin fuska tana neman hanyar gudu. Don ita a yanzu babu abin da take muradi kamar ya bar ta ta tafi ta kuma kwaso rahoton folis. Don ta san zuwa yanzu 'yan jarida sun fara cika ofishin 'yan sanda. Shi ma ya san me take so ta yi ɗin, don haka ya taho da ita nan ɗin. Ba ta ankara ba sai jin ta ta yi a sama. Ɗaukar amarya ya mata ya shige tare da rufe ƙofar. A hankali ya fara taka matakalar upstairs ɗin da ita. Rufe idanunta ta yi tana ƙananun hawaye tare da ɗan kai mishi bugu a ƙirji. Wazir dai nunawa ya yi bai san tana yi ba. Ba shi ya sauke ta ba sai a saman wata lafiyayyiyar shimfiɗa a cikin wani lafiyayyen ɗaki mai tsananin kyau da sanyi tare da ƙamshi.
Mai sa mutuwar jiki da zuciya. Kamar daga sama shugaban jam'iyya ya samu wannan labarin. Duk da cewa babu shi cikin wannan case ɗin, to amma fa ya san cewa tun da yaron nan ya iya ɗauko wannan hoton, to kuwa tabbas yana gab da watsa bidiyon nan. Ba tare da ɓata lokaci ba ya fara shiri. Abinka da manya, cikin awa ɗaya ya samu tiket ɗin barin ƙasar. Wannan shi ne kawai abin da zai tseratar da shi da iyalansa. Hatta da mai gadinsa sallamarsa ya yi, don ya sha alwashin ko ƙwaro ba zai bari a gidansa ba, bare a samu hanyar kama shi. Tuni fa gari ya ɗau ɗumi, gidan jaridu, talabishin, rediyo, kowa da nasa irin labarin. Sai dai kuma kowa yana jiran safiya ne don jin cikakken bayani na gaskiya daga gidan jaridar Cibaɗo. Kafin lokacin tashinsa ya yi ƙoƙarin haɗuwa da ɗan leƙen asirinsu na gidan rediyon Cibaɗo. Cikin tashin hankali shugaban jam'iyya ya ba shi umarnin a kan lallai kafin safiya yana so ya ɓatar masa da wannan bidiyon. Don haka dole ne ya yi ƙoƙarin gano inda Rahim ya ɓoye shi. Ok sir, zan yi ƙoƙarin hakan, amma fa ina tunanin ba a ofis ya ɓoye shi ba. Don da a nan ne da yanzun na gani. Cewar matashin saurayin da yake tsaye a gaban shugaban jam'iyya cikin nuna girmamawa. Shugaban jam'iyya ya ce, to kuwa tun da ka yi tunanin cewa baya ofis, to ina baka tabbacin cewa a ofis ɗin za ka same shi. Don haka ka yi gaggawar duba shi kafin wayewar gari. Idan ka gan shi ka sanar da ni, kuma idan na sami isa zan kira ka. A kan haka suka rabu, kowa na tunanin abin da zai iya faruwa idan bidiyon ya fallasa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.